Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina mana fata alkhairi, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Masu iya magana sun ce ciwon ƴa mace ta ƴa mace ce. To mu ma a wannan ɓangaren a yau mun ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. A ɗazu wata Bilkisu no ta fi su ta turo min da wannan bidiyo ɗin ta TikTok, ta ce mun, "What is my take on this video?" She's requesting for my opinion. That is, maybe she's asking if I have watched this video. Na ce mata no, ban kalla ba, but let me watch it now. So yanzu na kalla, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka, to me ba sabon abu bane wannan ɗin, eh, domin ya faru da wa'insu na da na gani da ido. I've been a TV presenter for years, kuma live program nake yi. Wanda ya sani ya sani, duk inda na yi aiki nakan yi live programs ne, kuma nakan haɗu da irin waɗannan abubuwa. Aka kawo min bayanai dangane da irin waɗannan abubuwa da za mu kalla yanzu. Let me just go straight to the point. Bari mu ɗan kalli wannan bidiyo ne da yake trending, then we come back and discuss about it, right? Okay, let's watch this.
Alhamdulillahi, ga wanda zan aura. Baby, saki nawa kai wa Zainab? Eh? Akwai kome tsakaninku?
Babu.
Ka ƙara faɗa duniya ta ji, iyayenta ma su sani.
Babu, babu, babu.
Baby, ka tsine wa uwarta.
A na tilde ta ba.
Eh?
Na tilde ta.
Baby, ka tsine wa sirkarka.
Na tilde ta.
Baby, ka tsine wa sirkarka.
Na tilde ta.
Ah, baby, ka ce ah.
Ah.
Alhamdulillah. Baby, ka nuna min ƙauna, ka nuna min soyayya. Baby, ka kai ni umara, ka kai ni hajji. Baby, ka kai ni Egypt, ka kai ni Malaysia. Baby, a kaina ka tsine wa surukarka. To baby, me zan ce maka?
Ya babu.
Baby, kaina fansa ne, baby. Baby, baby, Thomas.
Barakallahu.
Baby, ka ƙara tur da mamanta.
Tir, tir, tir,
Tur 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 tur. Baby, ka ce ah. Ka ce
Na tabbata shi kanshi wanda yake sharhi a wannan bidiyo ɗin namiji ne, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Suna ƙoƙarin yin dramas na nusar da mutane yanda rayuwa yake a zahiri. Wa'insu dramas ɗin in suka yi, za a ce kai Alhaji, wannan yana iya faruwa, yana faruwa, to ga zahiri nan. Ita wannan yarinyan, sorry, na kalli comment da waƴansu haka suka ce she is an animal, wato dabba ce ba mutum ba ce. Well, in ka ga an danganta mutum da dabba, yayi dabbancin ne. Kamar da na ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Na taɓa yin wani program, sai wata mata, she felt da ita nake yi. A akurkin kaji take tura mijinta, su biyu ne, ta yi ƙoƙari ta fitar da ɗayan. A akurkin kaji take tura mijinta, kuma a nan zai zauna, a nan za ta ba shi breakfast, za ta ba shi lunch, abun nan. Sai na yi program, ban san ta ba, ban san tana yi ba. Sai na yi program na ce mata masu irin wannan halaye, Ubangiji Allah, in ba masu shiryuwa ba ne, to Allah ya tsine musu, ya san yadda za su yi. Very fortunate for her, sai ta samu layin da ake program, ta kira, "Eh, Salinga ɗan kaza, dan uban kaza, na ji kana zagi na iya kaza kaza, na yi ya za ka yi da ni? Ba abin da ka iya da ni." Sai na ce, "Malama, calm down, yaya?" "Eh, gashi nan kana program kana zagi na wai ina sa mijina a akurki, na ga dama ne, na isa ne in sa shi." Na ce to an zo gurin. So shi yasa na ce wannan abun is not a new thing to me. Mun saba ganin ire-iren waƴannan abubuwan for more than 20 years ago. Al'amura ne suke faruwa, duk irin wannan abubuwan kuma suna bayuwa ne ta hanyar bokaye da ƴan tsafi da kaza kaza kaza. Saboda duk wanda ya kalli wannan ya san it's not normal. A comment ɗin da nake gaya ma ita ta fi su da ta turo min da wannan, na ce mata mutane guda biyu zuwa uku suna da stake a wannan. Na farko dai gwamnati ko kuma doka bata yarda da voodoo ba ko waƴansu abubuwa, saboda wannan duk wanda ya gani ya san it has to do with irin waƴannan spiritual shirmen. Amma a doka na Najeriya, ina jin har yanzu babu gurbi da aka yarda da irin waƴannan. To akwai mutane guda biyu da suke da alhaki da za su iya ɗauka. Na farko, ƴan uwansa na jini su ne farkon mutane da za su ɗauki mataki akan wannan issue ɗin. Na biyu kuma community, har da abokansa kenan da community ɗin da suke, za su iya ɗaukan mataki akan wannan issue ɗin. Abu ne wanda ba sai mun fito media mun faɗa ba. Amma privately in aka tuntuɓe mu za mu iya faɗan wannan. Wannan yarinya ni, as far as I'm concerned, ƙaramar alhaki ce.
Wallahi guda nawa aka yi wanda ma ke farce ne ma akan wa'yansu? In kika ji abin da wa'yansu suka yi, yau ina suke? Suna can sun gamu da Allah suna amsan tambaya. So muna baki shawara ki yi gaggawa da ke da wanda suke zuga ki, saboda duk irin wani abubuwa da ka gani, za ka ga mutum ba shi kaɗai yake ma kanshi ba. Akwai wanda suke zuga shi suna ganin ai abu ne mai kyau, ai kin isa ne da mijinki in waye waye. Ko wani shirme da take faɗa ma kun ji, wai menene ka nuna mun? Ai wanda za ka nuna ma a duniya ka isa shine Allah, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar menene? Ta hanyar biyayya. You understand? Allah ne kaɗai da manzansa suka cancanta a yi musu biyayya. Don ba su kuma ba wani. Wannan da ka gani ba bin Allah ba ne, ba bin manzon Allah ba ne. Wannan halaka ce. So muna buƙata duk wani namiji da ya kalli wannan, ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne, mu tashi addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya yaye mishi wannan. Amma dai mutane biyu suna da stakeholders ne akan wannan: ƴan uwan shi na jini, iyayen shi ne, kaza kaza, da community da yake, ma'ana abokan shi da sauransu. Wala za su iya ɗaukar abun nan, kuma within a short period Allah zai ba shi lafiya. Ke kuma zan ce miki congratulations. Eh, ke ba congratulations. Tick tock, tick tock, tick tock, tafiyan hannun agogo na second kenan ko? To it has started counting tunda har abin ya fito duniya kowa ya gani. Yadda muka ga nashi, ke ma fa haka za mu ga naki. Kuma in muna raye za mu fito mu yi comment, sai mu ɗauko wannan da muka kalla yanzu, sai mu ba da reference. Ƙila wanda Allah ya nufa da za su dawo hanya, sai ki zama musu madubin dubawa, su ga kuma ƙarshen ki. Allah shi kyauta.